Yawwa, za a baka kuɗinka.
Za a ba kuɗinka a cika ma 10,000.
Ƙwarai kuwa, kuma 10,000 ake sayarwa.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba, za a baka 20,000. A mayan ma da goman ka, a ƙara ma 10. Amma kuma ka faɗi tsakaninka da Allah. Za ka maganin ulcer wurin tima da 10,000, 10,000.
Gaskiya ne.
Gaskiya maganin nan bai yi ne, ya kaga tsada.
To, assalamu alaikum maza da mata, muna muku fatan alkhairi. Yau ga ni ga sarki jami'ar dambe. Na ga 'yan dambe sun cika gari jihar Kano baki ɗaya a cikin watan azumin Ramadan. Kuma gashi na ga kana ta ɗaukan ɗawainiya kala daban-daban, da wanda ya kai da wanda bai kai ba ma duka ana ɗaukan ɗawainiyarsa. To, ya maganan ɓangaren damben sallah yake ne, ko dai sun zo damben sallah ne?
Di malam kenan, ya gari? To, ya fama?
Alhamdulillah.
To, ai yanzu ana cikin ibada. Idan banda ka same mu a zaune mana istighfari, Allah ka yafe mana kurakuran mu.
Amin, amin.
Eh, damban sallah kai ka sani damban ne wanda za a kashe kimanin naira miliyan 10 da activity ɗinsa, saboda tsakiyar filin za ta ci naira miliyan 5. Wajen fili kuma ta ci naira miliyan 5. Damban mai girma gwamnan jihar Kano ne. Ka san mu a jihar Kano sai dai in za mu ce mu ce ba za a yi, za a yi ba. In dai Allah ya yarda muna da numfashi, in Allah ya yarda za a yi.
Gaskiya ne.
Kuma damban nan da za a yi, wannan na farko zai ci kuɗi na cewa da gaske ne za a ba da kuɗi ko da gaske ne za a bayar. Na farko, na ɗaya, idan Allah ya kai mu, muna sa ran za a bashi miliyan 2. Na biyu, muna sa ran Allah da za a bashi miliyan 1. Na uku muna sa ran a bashi 500,000. Na huɗu kuma muna sa ran idan Allah da a bashi 250,000. Kan fiya fili, kan wanda ya fi diresin, kan wanda haka dai za a samu dai a kashe naira miliyan 5 a tsakiyar filin idan Allah ya yarda. Kuma bayan wannan ta ƙare, idan Allah ya yarda bana muna sa ran Allah ya yarda za a dawo da takobi a ci gaba da damben sarauta.
Za ku Za ku fara kokowa ne? A ji ka ce takobi.
Damben sarauta, ai ka san damben sarauta sai sarki mai takobin ya dawo da ita ta zama bazawara.
Ok, sannan za a mata miji.
Sannan Kuma sannan za a ta zama bazawara, shi ma ya tafi ya je nema. In ya ga zai nema, to in ba zai nema ba zai kuma koma gefe. To idan Allah ya yarda muna sa ran shekara nan za ta kama bayan sallah zuwa babban sallah Allah da za a yi damben sarauta, ko mutum 20 ne, ko mutum 15, ko mutum 100 ne, ko mutum 200, in Allah ya yarda za a yi ta.
Allah ya yarda. To sarki, akwai kamar yadda kai maganar damben sallah ɗazu, ranar can na yi bidiyo na ɗora na zayyana kamar yadda kai magana, wasu suna ce mun ƙarya ne, ina yi musu daɗin baki ne, wa mutuwa ya tashi, har da ma masu kira na cewa kawai dai idan na ga ina zaune a Kano ne yasa nake ta kakamba ma abun mutane su zo Kano wannan damben miliyan 10, ina za a samu miliyan 10 har a ɗora a 'yan dambe, nawa ake samu? Na ce har na musu alkawari, na ce to insha Allahu zan zo in sami asalin mai gidan kuma sarkin ya musu bayani da bakin su kamar yadda ka musu bayani da bakin su. Na san ka ji me wasu suka faɗi, menene zaka iya gaya musu tabbacin wannan damba za
Na farko, kowa ya sani a jihar Kano muna da gwamna mai son al'umma kuma gwamna mai son talakawa. Sannan muna da kwamishinan wasanni ɗan giwa.
Giwa ne.
Giwa ne.
Gaskiya ne.
Giwar giwa ce. Idan kuma Allah ya yarda, matashi na matasa, idan Allah ya yarda ya riga mun alkawarin cewa abinda za a ba muna sa ran ma ya fi haka. Dan muna tunanin cewa wanda ya ci miliyan 2 nan ma ba mamaki, kwamishinan wasanni da matasa da ƙoƙarin gwamnan jihar Kano Allah da zai ba da mota. Ai jihar Kano ana kallon dambe, kuma ka ce magana za a samu miliyan 10, ai bai kamata a ce ma dambe, kamata a ce nan gaba ma dan dambe idan ya zama champion a shekara, harkar da zai tafi ta miliyan 10 ko miliyan 20.
Gaskiya ne.
Kamata a ce duk irin su Ramadan ɗin su waye suna hawa motar su mai kyau wadda za ka kai mutum za ka ce wancan gaskiya celebrity ne.
Wanda da ya zo ka tabbatar da shi ne ya zo.
Yawwa, dan ya wuce a Najeriya nan a ce wai miliyan 10. Muna da kamfanin kafa, muna da masu arziki, kuma ana shiga dambe. To kaga kuwa ka zo ka ce ai maganar Ba za a samu abin da ya fi wannan ba. Wannan zance ne, idan Allah ya yarda abin da za a yi ma ana jin ya fi hakan Allah ya yarda. Wani Mu jihar Kano mu taɓa cewa za mu yi abu ba za ba yi ba, insha Allah.
Masha Allah. Na'am. To sarki, a yanda kake magana, na ji kayi maganan kuna da kamfaninnika masu kamfani. To daman already akwai wani kamfani da ke sa hannun jarinsa ne a al'amuransa, ko kuwa a'a ku ne dai kuke wannan, ko kuma a'a ya abin yake?
To ai na farko shi ai dan ba ku kuɗi ai combat ne.
Na'am, gaskiya ne.
Aka gaya mana wasa ne ake a Najeriya wanda za a shige shi ₦1,000?
Gaskiya ne, babu sai dai
A Najeriya an ba ƙwallon kafa sai shi ba.
Daga ƙwallon ƙafa sai shi, gaskiya ne.
Kawai ya maintaining ne da za a samu, an samu maintaining, an tsaya an kula ana maintaining, za a samu abin da ya baka. Ai wasa shi yake ba da kansa.
Gaskiya ne.
Maganar kamfanika, akwai kamfanika wanda za su zo su ba da sponsor, amma su kasa kamfanika suna da tsari. To kuma za a ce za a jira mu abin da muke yau da gobe, yau da gobe, kaga ba za ka ci dole kamfani ya baka yau ba gobe ba.
Ya jira, gaskiya ne.
Dole ne sai ka zama cewa a ɗauki wani lokaci, a ɗauki wani lokaci. Amma muna sa ran Allah ya yarda wasu kamfanika za su iya shigowa su ba da sponsor a cikin wannan. Kuma kamfanin ma buɗe yake, idan kana da ƙaramin kamfani ma za ka ba da sponsor, za ka iya cewa a wannan damban da za a yi na ba da sponsor, ga yi abin da ba da sponsor, yadda za a sa tallanka da sauran abubuwa ne.
Na'am, gaskiya ne. To alhamdulillah sarki, bari mu koma ɓangaren Abuja. Na ga kwanakin baya an je Abuja har da ni. Duk da dai ba zan san me ba zan iya faɗa ma ɗan kallo direct ba, ka san an ce magani a tushen ta ake cewa ko menene? Yawa magana a bakin mai ita.
A to ai mun je Abuja, abin da ya kai mu Abuja wasa ne da aka yi na ECOWAS. Kuma mun je wasan ECOWAS kuma Allah ba da nasara, an samu nasara. To kaga wannan abu ne wanda sai latisa su Allah ya haɗa bincike.
Eh, gaskiya.
Da mun ɗan yi wasu abubuwa, mu dai muna godiya mai girma mai daraja kuma minista Dr. Aliyu Modibo. Muna gode masa, ya ba mu ci, ya ba mu sha, ya ba mu ruwa, ya ba mu goma ta arziki. Kuma ya nuna yana ƙaunar wasannin na gargajiya, kuma ya ja kunnen mu akan mu tsaya bil haƙƙi da gaskiya, mu daina kawo wasu abubuwa na san rai, mu tsaya mu nutsu, mu mai da abin nan sana'a mu, me mai da sana'ar mu. Wasu dokoki da ake kawowa wanda zai gyara ƙasa shi ne ya kamata mu tsaya mai da himma a ciki, don wata rana waɗansu ne ba mu ne ba.
Gaskiya ne.
Da haka iya gudunmawar da muka ba da, ya ce mu ci ba da gudunmawa, za a yi alfahari da mu. To kuma kaga ziyartar dai muka yi waɗansu abubuwa da yawa wanda na buɗe ido, wanda muka ga cewa akwai ba da daɗewa ba za ga abubuwa sun fito wanda za a yi su a ƙasa gaba ke da idan Allah ya yarda.
Masha Allah. To sarki, ka yi haƙuri dai, duk da na ji kana kakkaucewa, dole sai na tsokano ma ɓangaren da ban sani ba ko za ka iya ma 'yan kallo bayani da ana ta raɗe raɗin za ka buɗe gidan nan ba Abuja.
To ba wanda zai ce za a buɗe gidan nan ba Abuja, za a buɗe gidan nan ba Abuja. Akwai Abuja ma akwai masu yi.
Eh, gaskiya ne.
To da haka shi dambe ba a ce za a buɗe, ba a ce ba za a buɗe. Kana da niyya, idan kana so za ka yi, ba ka so za ka yi, sana'a ce. Sana'ar nan kuma tana da lokaci. Wata rana kana so ka yi ɗin ma ba za ka yi ba. To da lokacin da za ka yi, ka dama za ka yi. Ita sana'a ce wadda duk da aka ce an kai dambe inda ana cika, to arziki ne zai ci.
Gaskiya ne.
Mutane da yawa za su amfana. Ka gane, tun da kan mai talla, kan mai wani abu za su amfana, na sa samu aikin yi a Najeriya.
Gaskiya ne.
Shi kuma dambe yana kawo aikin yi, yana neman, yana kashe zaman banza.
Gaskiya, hakika.
Sannan waɗannan yaran da kake ganin su da muke kula da su, waɗansu ba dan dalilin waɗannan sana'ar ba san halin da za ka ci su ba. Kaga muna ba da aikin yi da sauran abubuwa, ba za mu ce za mu yi ba, ba za mu ce ba za mu yi ba. Ka san ka ce za ka yi ba kai ba, kuma wani zai ga abu nan.
Wani zai ga abin nan, gaskiya ne.
Ba abin da ya kai mu ne sai zuwa gaba za a gani.
Masha Allah. To sarki, alhamdulillahi, gashi a maganan damben sallah, bara mu ƙara koma baya maganan damben sallah. Akwai matasa da kuka ware wanda iya su ne za su yi damben sallah, ko kuwa a'a kowa yana da right ɗin da zai iya zuwa a sashi a damben sallah, ko kuwa ya tsarin yake?
Eh, to yanzu ka san akwai matasa, akwai wanda ba matasa ba. Illa ka ce a duk shekara muna fitar da gwanaye waɗanda shekara da wanda za su iya komai. Daga bayan sallah na an tafi azumi, an dawo, an yi ibada, an dawo. Daga nan za mu ga suwaye kuma za su ɗaga.
Wanda za a ce kuma za a faɗe su wane da wane da wane. Duk shekara muna ƙoƙarin ya za in aka zuba da matasan da yaran da matasan, ba mamaki sai kaga an samu gwani guda ɗaya wanda baka tsammani ba ya yi fice, kuma a wannan shekara ta ƙare yana cin abinci a kai. To don haka kaga ba za mu iya cewa wani ba ne da wani ba ne, sai dai abin da muka gani a tsakiyar filin. Shi fili shi ke bada cewa ga abin da za a yi, amma mun tabbatar da cewa za a yi wasa wanda ba aka daɗe ba a yi ba in Allah ya yarda a cikin wannan gasa ta mai girma gwamnan jihar Kano.
To, masha Allah sarki. Yanzu dai kana nufin wani ma daga ɓangaren ko ina yake, in dai ɗan damba ne mai tashi ko wanda ma baya tashi, zai iya zuwa, inda rabansa zai iya shiga kenan.
Eh to, ai ka san ba za mu ce ba ko ayan jarida ma akwai waɗanda za su iya zuwa, irin su jamashi, irin su dimalan nan da za mu zo mu jarraba kuma mu gani za ku iya ko ba za ku iya ba, daga yan kallon har abin nan Allah ya da.
Za mu iya magana dai sai dai sarki.
A to, ai dan muku za a ware muku kuma ku dan nausa ku ji abin da ake.
Gaskiya ne, sai dai a yi ƙoƙarin.
Kungiyoyi ma za a yi dan kungiyoyi ma.
A to, gaskiya.
A ga waye zai zama zakara insha Allah.
To, alhamdulillah, ciyaman sarki, godiya muke. Jami'ar dambe muna wa kowa fata alkhairi na kuɗi. Yawwa, za a baka kuɗin ka.
Za a ba kuɗinka a cika ma 10,000.
Ƙwarai kuwa, kuma 10,000 ake sayarwa.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000, amma yamma da goman ka a ƙara ma 10, amma kuma ka faɗi tsakaninka da Allah za ka maganin ulsa wani dima da 10,000, 10,000.
Gaskiya ne.
Gaskiya maganin nan bai yi ne ya kaga tsada.